Daga ƙarshe dai jarumar Kannywood Aisha Humaira ta haɗu da yaron da ya taso daga Bauchi zuwa Kano domin ya ganta, ta kuma ɗauki nauyin karatunsa da kuma ba wa mahaifiyarsa jari domin ta ci gaba da kula da rayuwar yaron don ƙara faranta wa yaron, har abinci ta ci tare da shi kamar yadda kuke gani. Haƙiƙa dai Aisha Humaira ta samu yabo da jinjina musamman ma daga shafukan sada zumunta. Labarin wannan yaron shine, shi dai yaron sunan shi Adamu, wanda ya tashi daga jihar Bauchi ya taho Kano domin ya ga jarumar Kannywood Aisha Humaira. Daga ƙarshe aka tafka mishi sata tare da sace mishi komai akan hanyar shi ta zuwa garin Aisha Humaira. Sai dai a jiya da daddare, bayan wata jarida mai suna Dokin Ƙarfe TV ta yi hira da shi, ya ce sunan shi Adamu, ya zo daga jihar Bauchi, yanzu haka ya kai tsawon kwanaki 12 a jihar Kano domin ya samu ya yi ido huɗu da jarumar Kannywood wato Aisha Humaira, saboda waƙoƙi da kuma fim ɗinta suna burge shi. An ce a lokacin da ya zo Kano da jakar shi da kayan shi masu kyau ya zo, daga ƙarshe aka sace mishi komai har da kuɗin shi, ya dawo kwana a duk inda ya samu. A hirar da aka yi da shi, ya yi wa iyayen shi ƙaryar sun san da zuwan nashi kuma sun mishi addu'ar Allah ya sa ya ga jaruma Aisha Humaira. Ya ce suna zaune da iyayen nashi a Bauchi a daidai layin gidan ƙaura da ke GRA kusa da gidan Baban Anas. Ɗazun nan kuma yaron ya faɗi a ƙasa yana fitar da farin ruwa. Yanzu haka an ɗauki yaron an tafi da shi asibitin Murtala da ke Kano. Mutanen jihar Bauchi, ya kamata ku taimaka da yaɗa wannan saƙo domin a binciko inda yaron nan yake, domin iyayen shi su san halin da yake ciki. Bayan ci gaba da yaɗa wannan saƙon, daga ƙarshe dai jarumar Kannywood mai suna Aisha Humaira ta haɗu da wannan yaro da ya taso daga Bauchi zuwa Kano domin ya ganta, ta kuma ɗauki nauyin karatunsa baki ɗaya, ta kuma ba wa mahaifiyar yaron jari mai kauri domin ta ci gaba da kula da rayuwar yaron don ta ƙara faranta wa yaron, har ma abinci ta ci tare da shi kamar yadda kuke gani. Haƙiƙa Aisha Humaira ta kyauta, Allah ya saka mata da alkhairi, amin summa amin.